Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Muna ma Allah subhanahu wataala godiya da kama wani lokaci don ci gaba da wannan darasi mai albarka, darasi na jarh wa ta'dil a wannan multaka tullabul ilm. Satin da ya wuce mun fara bayani game da abin da ya shahi ruwat, waɗanda ake karɓa hadisin su da wanda ba a karɓa hadisin su. Kamar yadda muka yi bayani cewa ilimin jarh wa ta'dil yana bayyana mana ne ya ne za mu karɓi magana ga wanda ya faɗe ta da kuma mutumin da ba za mu karɓi maganar shi ba. Dole ba sai hadisi. Shi ilimin jarh wa ta'dil yana koya maka ka natsu, kasancewa magana in ta zo maka, ga wane ne ta kamata ka karɓe ta kai aiki da ita, ga wane ne in ka ji ta ba za ka aiki da ita ba. Tunda tun asalin abun ya ɗauko tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya riƙa karɓar magana ga wane, ya riƙa jarraha wasu. Haka lokacin sahabbai aka samu sahabbai sun dage sun biyo tahiya irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda aka san su hanya ba ta ƙwarai ba ana jarraha su, ba a karɓar maganar su, wanda kuma aka tabbatar da maganganun su, aka tabbatar da halayen su, ana karɓar maganar su. To haka zamanin mu yanzu ka iya jin magana, in ya cika wannan siffofi ta karɓa hadisi, za ka karɓa hadisin shi, za ka karɓa maganar shi. In bai cika ba, za ka bar mai maganar shi. Kenan ba kowane ne za ka karɓa maganar shi ba ka yi aiki da ita. Haka hadisi, tun zamanin da mutane suka rubuta hadisai suna karɓar hadisi ga wanda ya cika sharuɗa. Akwai sharuɗan da sai wanda ya cika su ake karɓar maganar shi, wanda bai cika sharuɗa ba ana bar mai maganar shi sai an yi bincike. To yau za mu da izinin Allah za mu yi bayani game da siffatu man tuqbalu ruwatuhu, kenan siffa wanda ake karɓar ruwayar shi, wanda ake karɓar hadisi. Sifatu man qubilat ruwayatuhu, siffa wanda an karɓi ruwayar shi. Idan muka ji wanda ya cika wannan siffofin da za mu karantawa, to shi ne ya cancanci a karɓi hadisin shi, shi ne cancanci a karɓi maganar shi, shi ne cancanci idan magana ta zo ta hanyar shi, to kawai kai tsaye wannan mutumin ana karɓar maganar shi, ana karɓar hadisin shi. Daga cikin siffofin da mutum sai ya cika su, sharuɗa wanda sai mutum ya cika su wanda ake karɓar maganar shi, shine malaka ci ajmal jawahir min a'immatul hadis. Malaman hadisi gaba ɗaya su sun taru da fiqhu da malaman fiqhu sun haɗu cewa ala annahu yushtaratu ala man yuhtajju bi riwayatihi, ana yan sharɗanta ga wanda za a karɓan hadisin shi, yuhtajju, wanda ake kawo hujja da magana shi, idan yayi magana ana karɓar magana shi, shine an yakun adlan, mutum ya zanto adili, kuma ya zanto zabitan, ya zanto kuma mai ƙarfin harda lima yarwihi, da abin da akan abin da ke magana kan shi, abin da yake magana shi, shi mutumin ne ya zanto adali ne shi, sannan kuma ya zanto yana riƙe da maganar da aka gaya mai da ita. Dabitan lima yarwi, kenan ya zance ya harƙe, ya tabbatar da maganar da ya zo da ita akan abin da yake isarwa, yana riƙe da shi. Wannan shine sharaɗi na farko daga cikin sharaɗin da mutum ake karɓar maganar shi. Malamai sun haɗu, malaman hadisi, ai jamahir min a'immat aljamahir min a'immatul hadisi, malaman hadisi gaba ɗayan su sun taru. Jamahir nan aka ce kamar jamhur, jam'i ne na jamhurin malamai na hadisi da fiqhu, dukkan su sun taru sun tahi cewa ba a karɓar, al'annahu yushtaratu, an sharɗanta cewa wanda za a karɓa maganar shi, sharɗi ne daga cikin wanda za a karɓa maganar shi, ala man yuhtajju bi ruwayatihi, wanda ake kawo hujja da maganar shi, wanda an yarda da maganar da ya faɗa, to dole ya kono an yakuna adilan, dole ya zanto adali. Mun karanta can cikin sharɗan hadisi sahihi, dole ne mutum ya zanto adilan dabitan. Mun gane? To wannan sharɗan guda biyu su ne sharɗa ne na me? Na ta'adili. A karɓi hadisin mutum, a karɓi maganar mutum, dole ya zanto mutum adali ne. Za mu karanta fassarar me ake ce ma adali. Dole adali sai ya cika wannan sharɗan sannan ya cika shine adali. Sannan dabitan, idan aka ce mutum dabit, ma'ana wanda ya hardace kuma ya kiyaye, ya tabbatar.
Yana da tabbas ɗin magana da yake faɗa kuma daidai ya faɗi ta, bai ƙara bai rage ba. Shine dabitan lima yarwi, dabitan lima yarwi, yana riƙe da maganar da ya faɗa. To za mu ɗauka kalmar ta adalin mutum, wane ne adali? Za mu bayani, mu ta bayani kan adali, mu tabbatar da wannan wanda ake ce adali, wanda ake karɓar maganar shi, shine wanda ya cika wannan maganganun gaba ɗaya. Mun fahimta? Daga nan mun gane. Malik ya ce al'adlu, adalci, mutum a ce mutum adali ne, shine an ya kuna musliman, mutum ya zanto musulmi ne shi. Daga cikin sharɗin mutum ya zanto adali sai musulmi. Mun fahimta? Baligan, dole ya zanto baligin mutum. Yaro ƙarami ba adali ba ne ba, ko da yana da cikakken magana, in aka zo wurin kafa shaida ba a kiran yaro. In aka zo za a ɗaura aure a ce a kawo shaidu, ba a zowa a ce wannan yaron, ko da yadda yake tsaye da magana, ba a ce wannan yaron ya zanto shaida a ba da aure. Sannan ba ya zauwa a ya zanto shaida ga wani in za a mai hukunci. Mun fahimta? Kenan sharaɗi maganar da muke nan wurin, maganar da tafi inganci ga malamai cewa adalin mutum dole ya zanto musulmi. Wanda ba musulmi ba, da yadda yake cikakken magana ba a ce mishi adali. Mun fahimta? Dole ya zanto baligin mutum. Duk yadda aka san yaro ƙarami bai canza magana, yaro ne mai riƙe magana, to bai cika sharɗan adalci ba, bai cika sharɗan da za a ce mishi adali ba ne ba, saboda ba za a iya ba da shaida ba. Mun fahimta? Aƙilan, dole ya zanto mai hankali. Aƙilan, dole ya zanto mai hankali. Duk wanda bai da cikakken hankali, ko da an san cewa mutum ne mai riƙe magana, to in dai aka san cewa rizan shi yana sauka yana hawa, ko kuma a zanto cewa yana da matsalar ƙwaƙwalwa, to ba adalin mutum ba ne ba. Mun gane? Fala yuqbal min al-kafir, ba a karɓar ruwaya, ba a karɓar magana ga kafiri. Ruwaya hadisi dai ba a karɓar ta ga kafiri. Mun fahimta? Wala majnun, ba a karɓar ta ga mahaukaci. Bil ijma, wannan ijma'in malamai, duk wanda ke da taɓuwar ƙwaƙwalwa da kafiri ba a karɓar ruwayarsu. Mun gane? Kafiri ba ya rawaito ruwa, ba ya rawaito hadisi. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi rayuwa da kafirai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rayuwa da Yahudawa, amma babu hadisin da aka rawaito aka ce wannan hadisin bai Yahudi ya rawaito shi. Ba a karɓa hadisin da kafiri ya rawaito, ko da ga yana ya ji Annabi ya faɗa. Yahudawa suka nawa suka zo suka yi magana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba a karɓi ruwayarsu ba. Dole sai in an katari akwai musulmi cikin su yayi magana, ya ce lokaci kaza Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana da Yahude, sun yi kaza, sun yi kasuwanci, a rawaito sun yi kasuwanci, Annabi ya yi ziyarar kafirai, wani kafiri ya zo ya ce za ya kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wani a rawaito, amma ba a karɓi ruwayar ga bakin kafirin ba sai ga musulmi. Kenan daga cikin sharɗin karɓar hadisi dole mutum ya zanto musulmi. Idan kafiri ne ba a karɓi hadisi shi, ko da yana majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan mai taɓo hankali. Wannan ijma'in malamai, wannan guda biyun babu wani saɓani tsakanin malamai. Dole mutum sai ya zanto mutum musulmi, sannan kuma ya zanto mai natsuwa, mai hankali. Wala sabiyun alal asah, magana yaro ƙarami nan malamai sun saɓani, amma ƙaulin da ya hirin jayi malik ya ce alal asah, magana da tafi inganci cewa shi ma ba a karɓi maganar shi. Mun fahimta? Amma akwai malaman da ke ganin cewa an iya karɓa. Zamanin su Abdullahi bin Umar suna yara sun riƙa zuwa majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallam suna sauraron hadisi kuma suka girma. To wannan sun rubuta suna yara ko sun girma. To duk wannan an wasu malaman sun nuna cewa tun da gasanan suna zawa kuma sahabbai ne, kuma gasanan yara ƙanana ba su ma abin nan ba, ba su balaga ba lokacin. Wasu kuma suna ganin cewa a'a, sai a duba lokacin da suka karantar da hadisin sun balaga ne suke karantar da shi, can suna yara suka ji, amma yanzu sai da suka girma suke ba da shi. Amma dai magana da tafi inganci cewa yaro ƙarami shi ma yana cikin wanda ba a karɓa hadisin shi. Mun gane? Waƙila yuqbal min al-mumayyiz, wasu malaman suka nuna cewa ana iya karɓa ga yaro ƙarami, amma wanda aka ga cewa yaro yana bambanta baƙi da hori, wanda yana iya ganewa, wanda da hankalin shi, amma bai balaga ba. Za a iya samun yaro ga nan natsatse, ya iya riƙe magana lafiya lau, kuma ka tambaye shi ta gaya ma ita. To in ya zanto sun sharɗanta, wasu malamai sun sharɗanta cewa sai ya zanto mumayyiz, wanda yana da natsuwa, mai hankali. Mun gane? In lam yushrab alaihi alkadhib, Sai in kuma da sharaɗin wannan mumayyiz ɗin kuma ba a taɓa kama shi da ƙarya ba, ba a taɓa gwada shi da ƙarya ba. To duk wannan abubuwa ne wanda dai ƙaulin da ya yi inganci ba a karɓar ruwayan yaro ƙarami, ba a karɓar hadisin shi. Mun fahimta? Mun rawaito Abdullahi ibn Abbas yana yaro ƙarami ya zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yi sallah, suka tashi suna sallar dare. Kaga yaro ƙarami ne. An rawaito Anas dan Malik lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gidan kakashi Mulaika, ya zo ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, kakan nan tashi ta shirya musu abinci suka ci, ya ce tashi in muku sallah. Kun ga wannan ruwaya Anas ya rawaito ta, kuma yana yaro ne. Mun fahimta? To duk wannan, amma malamai suke nuna cewa inganci dai ya zanto yaro ne ba za a karɓa ba. Wasu suka ce to ana iya karɓa in yanzu to yaro ne mumayyiz wanda yana da natsuwa, yana da hankali. Mun gane? In ba a taɓa jarabta ƙarya gare shi ba, tunda shari'a ce, an iya samu ya zanto ya taɓa ƙarya cikin shari'a ma yana iya cakuɗa da ƙarya, tunda yaro shi ba ruwan shi, bai san daidai bai san ba daidai ba. Mun gane? Har yanzu dai saliman min asbabul fisq, wanda babu siffofi na fasikanci tare da shi. Saliman min asbabul fisq, babu siffofi na me? Na fasikanci tare da shi. Wa khawarimul muru'a, kun ba a samu siffa ta muru'a gare shi ba, ta rashin muru'a gare shi ba. To nan wurin nan wasu malaman suka ce dukkan su, misali dole a samu adalin mutum siffar shi, siffa ta farko ya zanto a samu ya zanto musulmi baligi aqili, ya zanto salima min asbabul fusq wa khawarim muru'a. Wannan su ne siffofi guda biyar wanda ake so a samu ga adalin mutum. Mun fahimta? Siffofi guda biyar wanda ake sa a samu ga adalin mutum, duk wanda ya saba ɗaya daga cikin waɗannan ba a karɓi hadisin shi. Na farko ya zanto musulmi, na biyu ya zanto baligi, na uku ya zanto aqili, mai hankali, saliman min asbabul fusuq ko asbabul fisq, ya zanto kuma babu khawarin muru'a gare shi. To wannan su ne siffofin adali. Kenan mutum da aka san musulmi ne, baligi ne, kuma mai hankali ne, kuma babu siffofi na fasikanci gare shi. Siffofi na fasikanci, in aka ce fisk, fasikanci ƙofa ce buɗe, abubuwa da dama suna shiga. Duk malamai ke cewa duk wani abun da ya shahi abun da yake saba ma Allah ne yana shiga cikin fasikanci, ƙofa ce buɗe. Sannan khawarimul muru'a, menene khawarimul muru'a? Saba ma al'adu na musulunci. Haka ne? In aka ce khawarim muru'a, abin da ya saba ma kamalan musulunci, kamala. Mun gane? Shine muru'a, kamala. Akwai abin da ba ka saba ma al'ada ta musulunci ba, amma ka saba muru'a, baka da muru'a. Abin da kai ba ka ba kai ba, siffa ce ta kamala, amma kuma kai in kai wannan siffa sai mu ce maka wannan kai baka da muru'a. Mun fahimta? Baka saba musulunci ba, abin da kai baka saba musulunci ba, amma in ka aikata shi mu sai mu ce baka da muru'a. Kenan siffa ta kamala ta musulunci ita ce muru'a. To ka a samu khawari muru'a, ka a samu ɗaya daga abin da ke saba ma muru'a. Khawari muru'a, abin da ke saba muru'a, siffa ta kamala ta musulunci. Mun fahimta? Malamai ke sun za mu karanta dami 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 suke tahiya kan siffan muru'a. In muka dunkule gaba ɗaya muka ce siffa wadda ke saba ma kamala ta musulunci, ai muna ganiya. Mun fahimta? To ɗan adam wanda ake karɓar maganar shi, wanda ake karɓar hadisin shi, dole ya siffanto da abubuwa guda biyar. Idan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan suka samu ga ɗan adam, ba a karɓar hadisin shi. Mun gane? An rawaito misali mai siffa ta fasikanci, a ga mutum yana shan taba, ba a karɓa hadisi. A ga mutum yana mai shan giya, ba a karɓa hadisi. A ga mutum yana ƙarya, ba a karɓa hadisi. A ga mutum yana aikata alfasha, kaza da kaza, dukkan su wannan sun saba ma siffa ta wanda ake karɓar maganar shi. Shi kuma wannan siffa ce ta kamala. Wane ba kamulin mutum ba ne ba a musulunci, wannan bai kamata a ce ana karɓar maganar shi ba.
Kamar yadda ba bai kamata ba cewa na musashe ba mu sallah, saboda ya saba ma siffa ta muru'a. Bai kamata a ce wani mai yarda yana karantar da mu ba, saboda mi ya saba ma siffa ta muru'a. Mun fahimta? Amma yanzu muka ce siffa ta musulunci, wanda za ka ganin cewa akwai inda su al'adar su, mutum za ka ganin ya sha kaya, ya ɗaure, ya tankiyo da komai da komai, kuma yanzu yana ba da sallah. Su a al'adar su ba wani abu ba ne ba. Mu kuma yanzu wani wurin ka je, ko in baka da hula ma ba a yarda. Mun fahimta? To shi da kowa na da siffar shi. Akwai inda in ka je da hulan ma, irin wannan hula haka, ba su yarda. Haka ne, ba su yarda. Kenan kawo kowa da irin muru'ar da suke kallo wannan kaya, wannan ba siffa ce ta kamala ba. Mun fahimta? Allah subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun, ka gane wurin fasik, fatabayyanu. In dai fasikin mutum ya zo muku da magana, to ku bincike ta, kar ku yarda da ita, ku bincike ta. Kaga wannan kalmar ta fasiki, kaga sai mutum dole sai ya kauce ma siffofi na fasikanci. Mun gane? Wa fil hadisi rawahu Bayhaqi, Bayhaqi ya rawaito hadisi yake cewa la ta'khudhu al-ilm illa mimman taqbalu shahadatahu. Kada ku karɓi ilimin ku, kada ku zo ku kai ku karatu sai wanda kun tabbatar kuna iya karɓan shahadar shi. Illa mimman taqbalu ruwayatahu, shahadatuhu, sai wanda za ku iya karɓan shahadar shi. Akwai ruwaya ta Ibn Abbas marfu'a, amma kun mauqufa ce game da maganar Umar, ta hanyar riƙe Sha'abi yake ci an Ibn Umar, daga Abdullah Ibn Umar zuwa baban shi Umar, yake cewa kana ya amuruna alla na'khudh illa min siqa, illa an siqa. Kenan la na'khudh, kana ya amuruna alla na'khudh illa an siqatin, sai ga siƙan mutum. Kaga siƙa kuma shine wanda ya cika waccan sifofin. Kenan Umar ya yake cewa kana ya amuruna, ya kasance yana umarta mu, wake umarta su kenan? Kenan ya kasance yana umarta su cewa kada su karɓa sai ga siƙan mutum, sai ga adalin mutum tabbatacce. To kaga wannan dalilai wanda ke nuna cewa ba a karɓa hadisi sai wanda aka tabbatar da ya cika wannan sharuɗan guda biyar, shine siffa ce ta adalci. Insha Allah kenan akwai tambaya sai a tambaya, in babu tambaya insha Allah sati mai zuwa sai mu ci gaba da bayani game da abin da ya shafi hukunce-hukuncen adali.
Muka ce al'adadu a bi an yi
Bi an yakuna, bi an yakuna, bi an yakuna musliman baligan aqilan. Na.
Na karanta su ba yayin zage-zage na shiga cikin.
Cikin fasikanci, zagi fasikanci, sibabul muslim fusuqun wa qitalu kufr. Kenan zagi fasikanci. Na'am. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.